Bakinsa. Shirin Kowa Ɗebo da Zafi shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe ta ware na musamman don a bawa 'yan siyasa dama domin su zo su tallata gwanayensu ko jam'iyyunsu na siyasa ko su yabi wani da suke ganin yayi wani abun, amma fa a siyasance, kuma kashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da wannan dama. A yau a zauren na karɓi baƙuncin Khalid Na Faɗa, ɗan jam'iyyar APC kuma mai goyon bayan Alhaji Inuwa Yahaya. Khalid, barka da shigowa cikin wannan zauren.
Yawa, Malam Abdulkadir.
Ni kuma sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan jagoranci wannan shirin. Khalid, idan na fara da kai, idan na fara yau kuma zan ce wace tsarabar ka zo da mai sauraro?
To, farko a kulli yaumin za mu ce a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Farko dai Malam Abdulkadir, na zo in gabatar da lacca mai taken Inuwa garkuwan Buhari.
To, saboda me?
Eh, saboda garkuwan ne.
Ta yaya?
Ta hanyoyi da yawa kuma ta wurare da dama.
Sai ka gaya wa sauraron dalilin da sa.
To, farko abin da yasa nake cewa Inuwa garkuwan Buhari shine Inuwa muna masu tabbatar wa al'umma na jihar Gombe da kewaye baki ɗaya, Alhaji Inuwa Yahaya dattijo adali, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, wanda ya cancanta ya dace mu zaɓa a matsayin ɗan takarar gwamna, ba don komai ba saboda halayensa halaye ne irin na General Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa.
To ai har yanzu Ka ce garkuwa.
dattijo kuma adali.
To ita ta baka faɗi me ta yaya aka yi ya zama garkuwar nasa?
Garkuwa ne, Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir, Ya dawo garkuwa bisa ta cancanta
Yaya? To me za ka To.
da dacewa, sannan kuma da kiran mutane akan mu ƙara tabbatar musu da cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya babu wanda ya fi cancanta ya fi dacewa mu zaɓa a matsayin ɗan takarar gwamna in ba Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ba, domin masoyin Buhari ne, masoyin talakawa ne, mai son ci gaban ƙasarsa ne Gombe. Sannan kuma a kulli yaumin muna yi wa mutane albishir bisa irin manufofin Alhaji Inuwa Yahaya, bisa irin yadda kullum shi al'amuransa sun karkata akan al'umma, al'amuransa sun karkata akan yadda zai iya bada kiwon lafiya, ilimi, tsaro da kuma kula da harkar noma. Duk kullum maganganunsa ya ƙare akan haka.
To Malam Khalid, Malam Khalid, wa'annan gaɓoɓin da wa'annan gaɓoɓin da ka kawo sai suka ja hankalina wurin yi maka tambaya akan maganganun da kusan a wata tattaunawa da wani gidan rediyo na ƙasar waje tare da 'yan takarkari an jiyo gwanin naka yana bayani akan matakan da zai ɗauka akan abin da shafi harkar ruwan sha a nan jihar Gombe.
Ya za a iya bada gudunmawa? Ya za a iya taimaka al'umma?
Wani ƙarin haske za ka yi mai sauraro, domin ya faɗi abin ne a dunkule? To tun da ka in kana da damar da aka iya ƙara, me za ka ƙara kan wannan batun? Ta yaya za a iya samu a wadata al'ummar jihar Gombe da ruwan sha?
Malam Abdulkadir, Inuwa Yahaya, idan dukkan masu sauraro sun saurari dukkan abubuwan da ya faɗa, ya ce za a wadatar da abubuwa da dama, ba wai ruwan sha kawai ba. Ya ce akwai zamani ya zo da yanzu ana amfani da sola akan wutan NEPA. Sannan kuma matsalar da muke samu akan ruwa, akwai matsalar da su shafi ɓangaren wutan NEPA. Idan akwai isasshen wadataccen ruwan NEPA, ba za mu samu matsala na ruwa ba. Sannan kuma ya faɗi matakai da zai ɗauka akan matsala ta wutan NEPA. Sannan kuma ya ƙara jinjina wa al'umma, ya ƙara tabbatar wa al'umman jihar Gombe da irin masana'antu da zai kawo na ci gaba domin a samawa matasa abubuwan yi, a rage zaman banza, sannan mutane su amfana da gwamnati na adalci da dattaku da mutunci da mutuntawa da sanin mutuncin al'umma.
To yanzu To Khalid, kamar yadda ka yi magana akan masana'antu, yanzu a matsayinsa na duk da bai zama gwamnan ba.
Sai Alhaji Inuwa Yahaya. A gwamna ne, Malam.
Bai zama ba.
Eh, insha Allah gwamna ne.
To wannan kuma ni dai bai zama ba.
A gwamna ne, Malam Abdulkadir.
To ni na ce bai zama, kuma na san duk mai sauraro a yanzu da yake sauraro na san bai zama ba.
Eh, lokaci muke jira wannan.
To wannan kuma wannan kuma kai magoyan basa ne kuma ka iya faɗa.
Rantsarwa kawai muke jira. Eh, kuma kowa duniya ma ta san hakan ne.
Idan muka kalli matsayin da yake a halin yanzu, wace gudunmawa za ka iya faɗa wanda ya yi wurin samar da taimakawa matasa wurin ayyukan yi, wanda idan yi ɗin ya samu damar kamar da kake maganar zai ƙara bunƙasawa kuma har a samar da masana'antun da za a taimaki matasa wurin rage zaman banza da suke yi?
Malam Abdulkadir, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Akwai ababe da yawa wanda ya yi na taimakawa al'umma, more especially abin da ya shafi harkar matasa. Ya samar wa matasa jari da yawa, ya samar wa matasa abubuwan yi da yawa. Malam Abdulkadir, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, kullum shi abubuwa maganganunsa, sannan kuma da dukkan inda al'amurorinsa suka dosa, suka fuskanta akan harkar matasa ne da manoma, da irin gudumawa da zai ba wa ƙasarsa domin cire ta a cikin wani ƙangi da take ciki na yanzu. Masha Allah kuma alhamdulillah, mun gode wa Allah da shi ɗaya ɗan takarar ya fito ya yi magana, ya nuna ɓolo-ɓolo, ya ce shi baya yin Buhari kuma baya tare da Buhari, kuma wanda yake tare da Buhari ma baya son shi. Sannan mu ma ba ma buƙatar sa, Malam Abdulkadir. Sannan kuma ina kira ga talaka su sani cewa a baya ya shiga rigan Buhari ya ci zaɓe, ya shiga rigan Buhari ya ci zaɓe, yanzu kuma ya zo yana ƙalubalantar Muhammadu Buhari.
Saurare ni, Malam Khalid. Kana magana dan ɗan takara ɗan wata jam'iyyar ya fito ya ce baya tare da ɗan wata jam'iyyar. Ina ganin a siyasa dan shi Buharin kansa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya fito ya barranta kansa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar dukkan inda ba ɗan APC ba. To dan me kai zaka ci don wani ɗan takara ya fito ya ce baya tare da shi sai ka ce ya yi laifi?
Malam Abdulkadir, ban ce ya yi laifi ba. Ina so ina kira ne ga al'umma, ina kira ga talakawan jihar Gombe da su san menene matsayin waɗannan mutanen. Abin da yasa na ce maka wannan ɗan takarar da ya nuna cewa baya tare da Buhari kuma baya son Buhari kuma baya so a zaɓi Buhari, a baya ya shiga rigar Buhari, a baya kuma ya ce Buhari mutumin kirki ne, sannan kuma albarkacin, ina zuwa, ina zuwa, Malam Abdulkadir, albarkacin Buhari ne yake matsayin da yake a yanzu. Malam Abdulkadir, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bai aibata shi ba, shikenan, amma ya ce kar a zaɓe shi. Amma waye ya ce ai? Ya ce ai Atiku Abubakar. Ya ce ina zuwa, jam'iyyar su ɗaya, Malam Abdulkadir, ina zuwa, Malam Abdulkadir, ina zuwa, Malam Abdulkadir, ina zuwa. Ba zai wa jam'iyyar sa antifati ba, ina zuwa. Ba zai yi wa, ina zuwa, a'a, ba son zuciya ba ne. Ba zai, ina zuwa, Malam Abdulkadir, ina zuwa, ina zuwa. Ba zai yi antifati ba, na yadda, Malam Abdulkadir. Ba zai yi antifati ba, na yadda. Amma a kullum mu abin da muke nuna al'umma da abin da muke kiran talaka a kansa shine muna so su gane su wa'annan mutanen wani irin mutane ne, wani irin aƙida ne kuma a zuciyarsu. Kiran da muke, Malam Abdulkadir, ina zuwa. Malam Abdulkadir, ka bari sai na sauka. Malam Abdulkadir, ina zuwa. A'a, Malam Abdulkadir, baka mini adalci. A'a, Malam Abdulkadir, baka, Malam Abdulkadir, to kai ma yanzu na fara fuskanta ko ka fara karkata ne kai ma
wannan ɓangaren. Wannan duk abin da za a faɗa ne a faɗa.
Ka fara fuskanta, Malam Abdulkadir.
Ko me za a ce a ce, mu dai gaskiya muke so mu tabbatar.
Gaskiyar muke, gaskiyar ne ma, to adalcin nake Malam Abdulkadir, ba laifi ba ne.
faɗa. Ba ma son ka ɗauki
Saurare ni, Malam Abdulkadir. To ina zuwa.
Babu ruwanka da wata jam'iyya.
Shikenan, babu ruwan da wata jam'iyya. In tallata gwanina.
Takarar gwamnanka, Babu ruwanka da wata jam'iyya.
To shikenan, to dakata, kar ka damu. Kar ka damu, dakata. Al'umma, ina kira da babban murya, more especially talakan ƙasar nan da talakan Gombe. Dukkan mutumin da ya san abubuwa da suka faru a shekarun baya, ya san irin hali da muka shiga. Sannan kuma kiran da muke yi kullum, muna nuna musu mutanen kirki, mutanen ƙwarai, masu son talaka, masu damuwa akan talaka, masu kishi akan talaka, masu so talaka ya fita daga cikin wani kangi na hali na ha'ula'i, wanda ba sa so a sake jefa talaka a cikin wancan kangi da ya fita. Sannan kuma abin da ni nake faɗa, Malam Abdulkadir, ina so in wayar wa al'umma kai ne. Ina so su duba su gani da idon rahama. Ina so su fassara maganganu da nake faɗa bisa adalci da kuma jinjinawa, bisa kuma ba wai don son kai da nake faɗa ba. Kai kamar yadda kake nuna, kana nuna mai magana son kai, kamar ka fara karkata ko ka karkata ne kai ma a wancan ɓangaren. Malam Abdulkadir, abin da nake kira a nan shine, ina kira akan abu biyu ne zuwa uku. Na farko, Janar Muhammadu Buhari, kulliyomin shi talaka, kulliyomin talaka, kulliyomin talaka. Sannan abin da mu muke faɗa, wa'ancan mutanen da suke kalubalantar shi Muhammadu Buhari, su fa suna kalubalantar Alhaji Muhammadu Buhari ne saboda abin son ra'ayinsu, saboda interest ɗinsu, saboda zuciyansu, ba wai don talaka ba.
Wannan duk ɗan siyasa,
Ba don talaka ba. Ina zuwa, Malam Abdulkadir, ba a'a.
Duk ɗan siyasa,
duk ɗan, ina zuwa, duk ɗan siyasa son zuciya ne. To yanzu talakawan da suke son Buhari ma son zuciya ne?
Son zuciya suka bi mana.
Son zuciya suka bi? Okay, bai kawo ci gaba ba.
A wannan kuma wannan ban sani ba, ni ba ɗan siyasa ba.
A Malam Abdulkadir, ka fara bani tsoro kai ma yanzu. Ka fara bani tsoro. A Malam Abdulkadir, ka fara bani tsoro yanzu. Ka fara bani tsoro. A'a, ya za a yi, Malam Abdulkadir, ka ce wai talaka son zuciya yake bi don son Buhari da yake yi?
Sannan mutum ya fito ya aibanta Buhari, ya ce kar a yi Buhari, yanda Buhari ya tsaya wa talaka, a yanda muke guje-guje a baya, a yanda muke guje-guje, sannan kuma a yanda ake ta kashe mana al'umma, a yanda ake ta kana ana ta hallaka mana al'umma, ana ta hallaka mana dukiya, ana ta hana mu zaman lafiya. Sannan kuma mutum ya fito ya ce wai talaka yana son ra'ayi, ba wai son Buhari da yake son ra'ayi ne. Wannan ba daidai ba ne, Malam Abdulkadir. Wannan ba daidai ba ne, Malam Abdulkadir. Mu dai muna kiran talakawa, muna kiran talakawa.
Magana ce guda ɗaya nake so, duk wanda ya zo za mu tattauna da shi, babu ruwansa da tsallaken wata jam'iyya. Kai ka zo ka tallata gwaninka, me gwaninka zai wa al'umma, menene kuke sa rai idan kun samu gwanin za ku yi wa al'umma. Tsaya iya nan wurin.
Mu tsaya iya wannan wurin.
Ka yau ka tallata gwaninka.
Kuma sannan kar mu waye wa al'umma kai.
Sai ka wayar musu da kai ta hanyar cewa ai faɗan abubuwan alherin da za ku yi, ai shine wayar da kai.
To ina zuwa, faɗan abubuwan alkhairin da za mu yi shine wayar da kai. To mu bari su shiga cikin hali na ha'ula'i ma ba wayar da kai ba ne, Malam Abdulkadir?
Amma kar ba ruwanka da wani ɗan takara.
Ya za ka ce babu ruwana da wani ɗan takara, Malam Abdulkadir? In ka ce babu ruwana da kowane ɗan takara, ashe ba ma siyasar ake yi ba. Dan me ba za mu ga al'umma waye wannan ɗan takaran ba? Ya za a yi ka fito kana ƙalubalantar mutumin da ka shiga rigarsa ka ci zaɓe? Yanzu kuma ka fito kana cewa ba za ka yi shi ba, kuma ba ka yin sa, kuma ba ka tarayya da shi. Wel kuma shi ya sa ka ci zaɓe a wancan karon da yardar Allah, ba farin jinin ka ba. Don haka Malam Abdulkadir, ina kiran al'umma, ina zuwa, ina kiran al'umma da su san cewa su bambanta waɗanda suke kishin talaka, su bambanta waɗanda suke son su, su bambanta waɗanda kuma son ra'ayinsu ne, su bambanta waɗanda suke so su zo su yi rubda ciki akan dukiyoyin al'umma. Mu Alhaji Inuwa Yahaya yana da ababe da yawa wanda za mu ci gaba da tallata shi, duk da Alhaji Inuwa Yahaya baya buƙatar a tallata shi. Alhaji Inuwa Yahaya mutum ne nagari, nagartacce, mutum ne na ƙwarai, mutum ne wanda a kulliyomin damuwarsa yaya za a yi ya taimaka wa ƙasarsa, ya za a yi ya ba wa talakawa ta hanyoyi da yawa, Malam Abdulkadir.
Ta wanne hanyoyi zai Faɗa mana wasu daga ciki.
To na farko, Malam Abdulkadir, hanya ta farko shine inganta noma da kiwon lafiya da zaman lafiya. Number one. Number two, Malam Abdulkadir, kawo mana ci gaba na masana'antu da dama. A matsayinsa na ɗan kasuwa ya san ababe da yawa wanda zai kawo da za su taimaka al'umma su rage zaman banza, sannan kuma su rage irin maganganu da ake na ta'addanci, wanda mu dai mun san ana ƙalubalantar ta'addanci, amma shi babu abin da haɗa shi da ta'addanci. A kulli yomin shi burinsa yaya za a yi ya kawo gudumawa a ƙasarsa saboda al'umma su moru, saboda al'umma su amfana, saboda al'umma su ci gaba, saboda ƙasarsa ta ci gaba, saboda kuma gudumawa da yake buƙata ya kawo, Malam Abdulkadir, kamar abin da na gaya maka a baya. Shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, gwamnan Gombe, gwamnan Gombe, da yardar Allah.
Ba yau wata shikenan.
Da yardar Allah, duk da kai ma na fara fuskantar inda ka fuskanta, da yardar Allah, ko kuna so ko ba kwa so, har da kai yau na haɗa, da yardar Allah, ko ba haka ba, manuniya ta riga da ta nuna. Sannan ko muna kiran talaka da kar su yadda a ringa yaudaran su, ana ruɗan su, ana zuwa ana nuna musu Allah kusa, ana nuna musu ana tare da su, ana musu ƙarya, ana yaudaran su. Wel kuma ba haka ba ne. Muna masu tabbatar musu da cewa wancan jam'iyyar da wancan ɗan takaran, wallahi tallahi ba ƙaunar talaka ba ne a ransa, wallahi tallahi bai san mutuncin ɗan adam ba, wallahi bai san darajar ɗan adam ba, wallahi bai san kiman ɗan adam ba. Sannan mu ko duk mutumin da zai zo ya taɓa Muhammadu Buhari, saboda mu mun san abubuwan da suka faru da iyayenmu da ƴan uwanmu a ƙauyuka, wanda a garinmu an hana mu zaman lafiya a kulli yomin. Malam Abdulkadir, ina zuwa, a kulli yomin. To Malam Abdulkadir, lokacin mu ya tafi. Sakona na ƙarshe, ina kira ga al'umma da kar su yadda su yi zaɓen tumun dare. Babu wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa garkuwa na Janar Muhammadu Buhari a Gombe in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba, da jagoranci na sarkin yaƙin duk duniya, Dr. Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, uban ƙasa, ubanmu, ko kuna so ko ba kwa so, har da kai a cikin yau, Malam Abdulkadir, kai ma.
Ta masu sauraron mu, dole nan za mu ja linzamin wannan shirin. Malam Khalid, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu dama ka shigo cikin wannan zauren. A madadin hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe, wacce ta ba da damar dan 'yan siyasa su zo su tallata gwanayen nasu ko jam'iyyunsu na siyasa ko su yabi wani da suke ganin yayi wani.